To daga jihar Zamfara kuma za mu tafi zuwa jihar Katsina, ita ma da ke arewacin Najeriya, inda dubun wasu matasa ta cika masu dillancin miyagun makamai yayin da suka afka komar 'yan sandan jihar ta Katsina. Wakilin filin Taskar Hijira Rabiu M Yaro yana ɗauke da ci gaban labarin.
Yau ma dai ba mu yi ƙasa gwiwa ba, domin ko mun garzaya a shalkwatar 'yan sanda da ke jihar Katsina. 25 ga watan 1 shekarar 2021, hukumar ta sake yin nasarar cafke wasu miyagun mutane a cikin jihar ta Katsina Dukko. Su dai wannan mutane sun kware wajen safarar miyagun makamai ya zuwa dazuzzukan da ke cikin garin Katsina da kuma jihar Zamfara, inda su ne kan uwar gami wajen ɗebo makamai ya zuwa kai wannan 'yan ta'adda. Kwamishinan sandar na jihar, wato CP Sanusi Buba, ya gai mana ƙarin bayani kamar haka.
To muna tuhuman su ma 'yan ta'adda ne, to amma akwai manyan-manyan masu wannan harkokin shigowa da wa'innan bindigogin, mugaye makaman nan daga sunan kuna ganin su. Bismillah, da Allah dan bani wuri, kai dai dattijo, ko ma can gefe, malam dogo, ka dai ganin su, ka dai gansu, kun dai gansu, makaman yaki a hannun 'yan ta'adda. Ga GMPG guda biyu kun gansu, general purpose machine gun da kuma anti-aircraft ammunition guda 179.
To haka su ma masu laifin, haka shi ma Haruna Yusuf, ɗan kimanin shekara 47 a doron duniya, ɗan ƙauyen Sawarya a cikin ƙaramar hukumar Kaita da ke jihar Katsinan Dikko. Shi ne gagarumin dila da ke safarar miyagun makamai daga ƙasar Nijar ya zuwa Najeriya, inda yake halanta su ya zuwa hannun Haruna Adamu ɗan shekara 35 da kuma Awal Abubakar ɗan shekara 28, wanda su kuma 'yan asalin garin Muduri ne, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Mani, duk dai a cikin jihar ta Katsinan Dikko. Wannan mutane an kama su da zunzurutun kuɗin waje har kimanin saifa 3,413,500. Haka
Da idon ku wannan manyan makamai da aka kama hannu.
Da dama suna da
Aircraft ammunition guda 179.
To haka su ma masu laifin, haka shi ma Haruna Yusuf, ɗan kimanin shekara 47 a doron duniya, ɗan ƙauyen Sawarya a cikin ƙaramar hukumar Kaita da ke jihar Katsinan Dikko. Shi ne gagarumin dila da ke safarar miyagun makamai daga ƙasar Nijar ya zuwa Najeriya, inda yake halanta su ya zuwa hannun Haruna Adamu ɗan shekara 35 da kuma Awal Abubakar ɗan shekara 28, wanda su kuma 'yan asalin garin Muduri ne, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Mani, duk dai a cikin jihar ta Katsinan Dikko. Wannan mutane an kama su da zunzurutun kuɗin waje har kimanin saifa 3,413,500. Haka kuma an kama su da wasu kuɗaɗen daban-daban na ƙasashen waje, kama da kuɗin Najeriya da dai sauransu.
Waɗannan bindigu wani mutumi ne wanda yake a Nijar, ƙasar Damagaram. Shi ke kawo mani su, in ya kawo mani su kuma sai shi wannan Lawai sai ya amshe su.
Ina Lawai yake?
Ga yana.
Gashi na, sai amshe su a wurinka.
Sai ya amshe su a wurina, sai ya kai ma waɗancan mutane na wajen Gurbi.
Su wane?
Eh, sai Ibrahi yake kai mawa. Yau wato kaji shi ya san inda suke, ni ban san inda suke ba. In kuma suna buƙata sai su kira shi, sai ya je sai su bashi kuɗi. In suka bashi kuɗi kuma sai ya kawo mani, ni kuma in ya kawo mani sai in kai ma wancan mutumin na Nijar.
To kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni na nasarori da ake samu wanda jami'an tsaro na jihar Katsina suke samu, a wannan karan ma Allah ya ƙara ba su gagarumar dama kamar yadda kuka gani, kuma za ku gani a da idon ku wannan manyan makamai da aka kama hannun wa'annan 'yan ta'adda. Ƙarshen rahoton kenan, Rabiu M Yaro daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.